Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da mu da ku za mu jure da in babu ku babu hutu, 'yan mata.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Daga Kannywood, wanda hukumar gudanarwa ta kamfanin White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawo muku a koda yaushe, inda muke shiga lungu da saƙo na masana'antar Kannywood, inda muke kawo muku tattaunawa ta musamman tare da manya-manyan jarumai har ma da masu tasowa, masu ba da umarni ne ko kuma masu shirya fina-finai ne. Kai ba mu tsaya a nan ba ma, har da mawaƙa ma mukan tattauna da su. To a wannan makon dai zauren mu ya yi katarin ganawa da wani fitattun jarumi wanda da ya kasance jarumi ne ɓangaren camama, sai gashi a wannan karan ma ya sake fitowa a matsayin fitaccen jarumi a ɓangaren sentimental, amma dai an ce waƙa a bakin mai ita ya fi daɗi. Sai dai kafin mu shiga cikin gundarin shirin, bari mu sada masu kallon mu da wannan. Masu kallon mu, barkamu da dawowa, kuma kada ku manta dai har kullum ne ce taku Munira Sulagarku. Masu kallon mu za su so su ji a wannan zaure namu da wa muke tare, wani fitaccen jarumi ne? Kasan an ce waƙa a baki mai ita yafi daɗi.
Assalamu alaikum. Sunana Salisu S. Fulani, kamar yadda masu kallo da sauraro suka sani.
To Salisu S. Fulani, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan zaure namu na White Blood Multimedia.
Ina godiya sosai.
A taƙaice, shin wane ne ma Salisu S. Fulani?
To ni dai Salisu S. Fulani an haife ni a garin Gombe a wata unguwa mai suna Bolari. Na yi makarantar firamare ɗina a garin Gombe, na yi junior secondary school ɗina a garin Gombe, na zo nan garin Kano, Allah ya da ni zama nan, na ƙarasa secondary school ɗina, na kuma yi NCE program. So yanzu ni NCE holder ne.
Na'am. To menene ya fi baka sha'awa ya ja ra'ayinka ka shigo cikin harkar industry, masana'antar Kannywood?
Gaskiya abubuwan da suka ja hankali na ba abu ne guda ɗaya ba, suna da dama. Ba zan kuma iya lissafo su duka ba a yanzu, amma dai gaskiya suna da yawa sosai.
Ko da ɗaya daga ciki zuwa biyu?
To, na farko dai na zo ni ma na ba da gudunmawa kamar yadda na ga magabata na wanda suke cikin wannan masana'anta suna badawa, kuma nuna mutane cewa abin da mai kyau da mara kyau ga bambancin su haka da sauransu dai.
Yaushe Salisu S. Fulani ya shigo cikin industry?
Gaskiya shekarun suna da dama, na shigo industry wajen 2000.
2000, shekara 19 kenan yanzu?
Eh.
Na'am, to a da kana tashi kana ba da babbar gudunmawa a cikin masana'antar Kannywood, cikin wani ƙanƙanin lokaci sai aka neme ka aka rasa, daga baya kuma sai aka ka dawo.
Eh.
Me ya faru?
Gaskiya wannan ya samu nasaba da karatun da na tafi, kamar yadda na faɗa a baya, karatu ne ya jawo na ɗan dakata. Daga baya kuma bayan na ƙare kuma sai na dawo, kuma kin san komai dai da lokacin sa, da abin da Allah ya tsara haka mutum zai ɗauka shi ma yayi. To shi ne.
To Malam Salisu ko Alhaji ne, ban sani ba wanne ne.
Malam ɗin dai.
Duka.
Malam ɗin dai.
To wani fim ka fara yi da ka shigo masana'antar Kannywood?
Ta fim ɗin da na fara yi wani fim ne, Jahilci Ya Fi Hauka Wuyar Magani na Ibro.
Na'am.
Shi na fara yi gaskiya, na yi fim biyu a ciki, dan lokacin ni ban san ma ya ma ake yin fim ɗin ba, dan kawai sa na aka yi, irin an je guri za a yi wanda zai yi abin baya nan, wani fim biyu ne sai aka sa ni na yi.
Na'am.
To ni ban ma gani ba sai daga baya ba na ƙara yin wani, dan sai da na yi fim biyu sannan na kalle ni ma a fim.
Lokacin kana cikin yan camama kenan a da yanda ake faɗa, ba yanzu da ka dawo cikin sentimental ba.
Eh, to ai ni da camaman na fara, saboda gaskiya ni a industry ga mai gidana shine Ibro.
Na'am.
Saboda na shiga fim ne dalilin yar uwata marigaya Hajiya Usman Ibrahim Tsigai, Allah ya gafarta mata.
Na'am.
Ban ma san Kano ba gaskiya sai a dalilin ta, gurin ta nazo har kuma Allah ya sa na shiga fim.
Ashe gaskiya ne batun da al'umma suke na cewa kai kanin marigayiya ne Tsigai.
Sosai, dan uwanta ne ni, yar uwata ce, ban ma san Kano ba gaskiya sai a dalilin ta.
To Allah ya gafarta mata, Allah ya mata rahama.
Amin.
Cikin fina-finan da kai, wani fim ne ya fi shiga ranka?
Eh. Wai tun daga baya har zuwa yanzu?
Daga baya har zuwa yanzu, ko kuma zaka iya bamu a baya ga fim ɗin da ya fi burge ka, kuma a yanzu ma ga fim ɗin da ya fi burge ka, sannan wani fim ne ka fi shan wahala a cikin shi?
Gaskiya duk fina-finan da na yi ina son su kuma sun burge ni, amma dai in aka ce zaɓi ɗaya a ciki zan iya cewa Gida Uku.
Gida Uku.
Eh, wanda Na yanzu ne gaskiya.
A da yake ko kuma na yanzu ne? Na'am. To bayan nan, wane ne bayan Ibro a yanzu wannan lokacin da muke ciki ya zama uban gidanka ko jagora?
To gaskiya dai Ibrahim dai shine mai gidana, amma yanzu kowa ni mutumi na ne gaskiya industry. Kowa yana mu'amala da shi normal, ban da wani zaɓi in ce wani shine wannan, sai dai like za a ce ina tare da wani director nake tare da shi a yanzu, ina tare da Sunusi Oscar. Office ɗin mu ɗaya da shi.
To bayan fitowa da kake a matsayinka na jarumi, akwai wani abu da kake yi, ko shirya fim ko kuma bada umarni?
Eh, ina shirya fim nawa dan ina da kamfani nawa na kaina.
Na'am, wani fim kimanin nawa kenan ka shirya ko kuma kake shirin shiryawa?
Zana shirya sun kai kaman takwas, tara, 10 haka, za su kai 10.
Ko za mu iya sanin biyu daga ciki?
Akwai shi Gida Uku da na faɗa. Akwai Munubiya, akwai Alaƙa, akwai Ziyada da dai sauransu. Suna nan.
To bayan harkar fim, akwai wani sana'a da shi Salisu yake a waje ne?
Ina yi gaskiya.
Na'am, business ne ko kuma aiki?
Business haka.
Na'am, to ko za a iya gaya wa masu sauraro, domin maybe in ka tallata hajar ka, ni ma za ka iya gani na a wajen.
Gaskiya ne, to muna sai da kayayyaki, shadda da yaduka haka.
Ka ce idan na tashi saka gezina na zo wurinka kenan.
Gaskiya ne, ki zo, akwai VIP, akwai normal.
To ai ni normal zan siya, tunda ina ganin ban kai in saka VIP.
A no, ke kin fi dacewa da VIP gaskiya.
Na'am, to Malam Salisu, muna ciki, akwai magidanci ne ko kuma a'a ana shirin da a shiga daga ciki?
To wannan dai maganan dai a bata.
A'a, me yasa? Ka sani allura ce a cikin ruwa, kila mai rabo shi zai ɗauka.
A mai rabo ai ta tafi abinta tun yaushe.
To yaya mu'amala ka take da abokanan hulɗarka na kasuwanci da kuma gaba ɗaya shi harkar industry?
Gaskiya to alhamdulillah, a koda yaushe ina ƙoƙarin in kyautata mu'amalata da mutane, a musamman abokan sana'ata da na ɗauke su ƴan uwa, saboda yanzu ko abu ne ya faru da ni, kafin ƴan uwana na jini su zo kaina, gaskiya ƴan fim su ne za a fara gani a kaina, saboda su ne ƴan uwana, dan su za a fara kira ma kafin a kira wani ɗan uwana, saboda da su aka sani. So ina da alaƙa mai kyau da kowa da kowa, ban da damuwa da kowa. Haka zalika kuma mutanen gari da abokan kasuwanci na, ina ƙoƙari in kyautata ko da yaya zaki gari, kin san ɗan adam da ya ajizi ne, amma dai ina ƙoƙarin dinga kyautata.
Hatta masoyanka wanda suke fatan idan sun ganka zaka ji suna nishaɗi, su ma duk ana kyautata mu'amala.
Duk ana kyautata mu'amala, sai dai a dinga
To yaya kake sada zumunci tsakaninka da su?
Akwai kafar sadarwa na ta ko namban waya haka dai da sauransu, ko kuma wata ran kwaɗa a wani guri ko kasuwa ko wajen biki da sauransu, duk ana haɗuwa da mutane irin wannan. To kawai dai uzurin da nake so su dinga mana uzuri, mu ma 'yan adam ne, za mu iya yin daidai kuma za mu iya yin ba daidai ba. So in muka yi daidai sai a yaba mana, in kuma muka yi ba daidai ba sai a ba mu shawara, yana da kyau haka.
To a matsayinka na fitaccen jarumi a cikin wannan masana'anta ta Kannywood, wani irin shawara kake ganin zaka kira da tun daga kan iyayen gidanka har zuwa na ƙasa da ku da masu tasowa?
To kirana ga mu dukan mu baki ɗaya wanda muke wannan sana'a ta fim, wato 'yan Kannywood daga baki ɗaya, shine dan Allah dan Annabi mu kyautata mu'amalar mu da jama'a, kuma mu kamanta gaskiya, kuma mu ɗauki masoyan mu masoyan mu dan girman Allah, kan mu dinga kyarar su, kan mu dinga nuna musu ko mu mun fi su wani matsayi, dukkan mu ɗaya muke, we are all equal.
Na'am. Na'am.
Saboda duk wanda ba su shiga fim ban Allah ga dama zai ɗauko wani ya sa shi ya zo ya zama ya fi kama. So ina ga yana da kyau mu ɗauke su duka ɗaya muke, kuma mu dinga musu maraba in suka zo gurin mu. Wannan kiran da zan yi kenan ga dukan mu.
Na'am. To Malam Salisu S. Fulani, muna godiya ƙwarai da gaske da ka amsa mana wannan gayyata ka shigo cikin wannan zaure namu na White Blood Multimedia, da fatan idan muka neme ka a nan gaba za ka ba mu haɗin kai.
Insha Allah, ni ma na gode ƙwarai, Allah ya saka da alheri, Allah bar zumunci.
Mun gode, Allah saka da. To masu kallon mu, da fatan kun ji yadda wannan tattaunawa ta mu ta kasance tare da jarumi Salisu S. Fulani, a madadin hukumar gudanarwa ta White Blood Multimedia, wanda a kullum shine yake ɗaukar nauyin kawo muku wannan shiri, tare da ni Munira Garko nake cewa mu kasance da ku a cikin wani shiri na gaba idan Allah ya kai mu. Bisalam.
Da mu da ku za mu jure dirin.